Ya kasa ya siya. Ita dukiya, ɗaya daga cikin abin da da yawa na waɗanda Allah ya ba su dukiya ba su fahimta ba. Ita fa dukiyar nan wakilci Allah ya baka ka kula da ita. Wakilci aka baka. Yawwa. Da aka baka wakilcin sai ya ce to duk bukatunka ka yi a ciki. Iyayenka ya lamunce maka ka musu a ciki. Iyalanka ya ce ka musu a ciki. Makwabta gashi nan a suratul nisa ka musu a ciki. Talaka, miskini ko fakiri ka yi mishi a ciki. Ba fa naka ba ne. Aka baka wannan damar. Aka kuma ce duk wanda ka bashi za a ninka maka aƙalla ninki 700. Shine ma'anan fa'aminu billahi ko wa aminu ne?
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Aminu, Allah maka albarka. Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa. Sai ya ce wa anfiqu, ku taimaka, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, da abin da Allah ya ba ku wakilcin sannan ya sa ku wakilai a kansa. Allah ya ce ku taimaka. To idan aka samu gaban mai kuɗi sai ya ɗauka zai yi ta tara su ne, cewa aka yi ka taimaka da abin da aka baka wakilci. Mun taɓa buga misali, kamar a samu wani babban attajiri ne wadda yake da manyan kamfanoni daban-daban. Misali, yana da gidan mai, sai ya ɗauki manaja, sai ya ajiye manajan a gidan mansa. Sai ya ce mishi, manaja, duk abin da kake da buƙata a motarka ko mashin ɗinka ka zuba ka je ka yi bukatarka. Idan mahaifinka yana da buƙata a zuba mishi. Idan iyalanka, ‘ya'yanka ko matanka suna da buƙata a zuba mishi. Manaja, in makwabtanka suka zo ka zuba musu. Idan ‘yan uwanka na jini suka zo ka zuba musu. Idan fakirai wadda ba su da shi suka zo ka zuba musu. Kuma manaja, duk lokacin da ka ba ma wani lita ɗaya, kai kuma ka ɗauki lita 700 ka ajiye naka. Yawwa, kun gane ai. Kamar wani attajiri ne ya kai wani manaja warehouse nashi. Shinkafa ne iya ganinka. Sai a ce to manaja, duk buƙatar ka na shinkafa ka ɗiba ka yi, na iyayenka ka ɗiba ka yi, idan makwabtanka sun zo a ɗiba a ba su, idan mutanen anguwanku sun zo ko ‘yan uwa na jini a ba su, in marayu suna buƙata a ba su. Manaja kuma duk wadda aka bashi buhu ɗaya, ka ɗauki buhu 700 naka. Don Allah ya kamata manaja ya riƙe? Wallahi haka Allah ya ma mai dukiya. Haka Allah ya ma mai dukiya. Idan kuma baka yi haka ba, Allah ce zan zo in gaje kayana. Shine wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillahi.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Sai ya ce walillahi mirasu samawati wal ard. Allah ya ce me ya same ku?
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Allah ya ce me ya same ku? Ba za ku yi ta taimakawa ku yi ta ciyarwa ba. Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard. Allah ya ce ba ni Allah ni ne mai gadon duk abin da ke sama da ƙasa, duk za ku tafi ku bar mun kayana, in ji Allah. Yanzu duk biloniyawa ne da ka taɓa ji ya mutu, biloniyawa ne mai tiriliyon kaza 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 da suka mutu, ina kuɗaɗen suna nan? An tafi da su ne? Yanzu kuma da a mai da su hannun wani. Alhaji, ka tagaza ma kanka, zai karɓi kayansa. Shi yasa a suratul Nur yake cewa wa atuhum mimma lillahi allazi atakum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Yawwa, ya fito ba? Allah ya ce ku ba su, sai ya ce mimma lillahi allazi atakum, daga kuɗin Allah da ya ba ku riko. Allah ya ce ku ba su. Wa atuhum, ku ba su, mimma lillahi, daga dukiyar Allah, allazi atakum, wadda ya ba ku, Ku riƙe ku yi wakilci, zai karɓa. Kuma ka dubi duk dukiyar da take hannunka, shekara 20 ko 30 yana hannunka? To a lokacin da baya hannunka babu mai kuɗi ne?
Allahu Akbar.
Iya maganin kenan, Yarima. Duk abin da ya baka nan, ka ci, ka sha, ka yi bukatunka, ka taimaka wa jama'a. Kuma duk abin da ka taimaka a matsayinka na wakili, za a ninka maka ninkin baninki daga 700 zuwa abin da Allah ya ga dama. Jama'a, mun fahimta? To amma idan ka riƙe su, to za ka zo ka tafi ka ba su. Ka yi ƙoƙari duk abin da Allah ya sauƙaƙe maka, ka yi ƙoƙari bayan Allah su amfana. Kuma na daga cikin abin da ke sa Allah ya taskance su. Inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Annabi ya ce akwai waɗansu bayin Allah da Allah yake ɓance su da ni'imomi limanafi'il ibad, don amfanan bayi. Su an ba su ne don a taimaki jama'a. Yuqirruhum fiha, Allah na tabbatar da su akan wannan ni'iman, su yi ta riƙe ta, ma bazaluha, matuƙar suna watsa ta a cikin jama'a. Fa idza mana'uha, idan suka riƙe suka hana, naza'aha minhum, sai ya ƙwace a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya maida ita hannun wa'ansu.
Allah ke. Allah ya ba mu bayar.
Amin. Saboda haka idan Allah ya baka dukiya, an baka dama ne ka amfana, ka amfana, ka amfana, ka amfanar. Saboda haka wani makwabcinka ne gidan haya ya addabe shi, sai ka cire kuɗi ka saya mishi gida. Oho dai, ai ba kuɗinka ba ne. Haka ne ko baka ba? Mai kuɗin ne ya ce ka yi. In ma ba ka yi ba, Alhaji, za a zo a karɓa. In ma ba ka yi ba, za a zo a karɓa. In ka yi kuma, duk abin da ka yin nan, to Allah zai baka shi a matsayin naka da kuma ƙarin da aka ce za a maka. Kaga in ma an karɓi kuɗin daga baya an ba mu wani, ai ka tsira da waɗannan masallatai da makarantu da gidaje da ka taimaki jama'a. E to wani ba fa ya taimaka ba, zakka yana jin ciwon ya bayar. Zakka wadda in bai bayar ba wuta zai shiga. Zakka yana jin zafin ya cire ya bayar. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsayi da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suna taimakawa, suna ciyarwa. Ulaika humul mu'minuna haqqa. Allah ya ce to waɗannan su ne mu'minai tsantsa. Kafirai ma a can ba akwai kafiruna haqqa ba? Eh, kafirin ma akwai kafirai yan aji kaza, akwai kaza, to akwai asalin arna. Eh, to mu'minai ma akwai mu'minuna haqqa. Amin, amin, amin. Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Allah ya ce waɗannan su ne mu'minai tsantsa, lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wajen ubangijinsu, matsayi, ɗaukaka, wannan bisa wannan, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa magfiratun, da wata irin gafara da Allah zai musu, wa rizqun karim, da kuma wani arziki mai girma, arziki na karamci, na daraja da Allah zai azurta su da shi. Za su shiga aljanna, za su haɗu da manzan Allah, kuma da su ga Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Amin. To jama'a, sai mu kwana an sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.